Hamda, littafi na 36. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa sabansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har izuwa ranar tashar kyama. Littafin Hamda, littafi na 36. A littafin da ya gabata, littafi na 35, mun dakata ne daidai inda wasu irin halittun ruwa na riƙa gani daban-daban. Wani abun ma idan na gani rufe idanuwa na nake da ƙarfi har sai ya wuce ma kafin na buɗe. Haka suka yi ta wucewa a kan ruwan. Wani abun ya daɗa firgita ni da bani tsoro. Daga can na jiyo guda mai ƙarfi a can tsakiyar ruwa guda. Guda ne mai tsawon gaske, babu jan numfashi ko sauƙewa a lokacin da ake yin gudar. A littafin da ya gabata masu saurare, a wuraren ne muka dakata. Littafin ya samu rubutu daga Rashida S. Director, wanda ni Abubakar Sadiq namiji wani nake karanto muku shi. Goron sallah ne kacokam ɗinsa. Saboda haka mutanen a Kwara, wannan littafin sadaukarwa ne a gare ku baki ɗaya da ma mutanen a kudanci ko in ce yammaci na Najeriya baki ɗaya, Hausawar mu mazauna su Anambra, su Fatakwal, su na ina duka, su Enugu da dai sauransu. Littafin nan sadaukarwa ne, littafi na 36 a gare ku, kuma barka da sallah. Saboda haka kai tsaye mun gama da ɓangaren ku, za mu sake dawowa arewa kamar yadda kuka sani. A littafin da ya gabata kun ji inda muka dakata, yanzu kuma mun koma za mu ɗaura daga inda muka tsaya ɗin. Ido na zuba sosai daga can inda gudar ke tashi, sai dai kan banga komai ba saboda tsakaninmu da nisa, kuma da alama daga can ƙasan abun ke wucewa. Sai na riƙa jin kamar iska tana jana, kuma ƙarfin iskar tana cikin ruwa ne. Kuka na fashe da shi, na durƙushe kan dutse ɗin, na ƙanƙame jikina ina ambaton sunan Allah. Har a lokacin ban fasa jin iska na ƙoƙarin jana ba. A hankali gudan da ake ya riƙa raguwa, alaman yana yin nesa da ni. Iskar da ke jana kamar zai faɗar da ni cikin ruwa sai ya riƙa sassautawa. Lokacin da na daina jin sautin gudan nan, gaba ɗaya iskar ta tsaya. Abun tun sassafe sai yamma can kafin ruwan nan ya fara sassauta gudun da yake. Yana sassautawa yana yin ƙasa-ƙasa. A hankali ya riƙa yin ƙasa yana wucewa har ya dawo inda yake. Numfashi mai cike da zallar tsoro na sauƙi a sannu na riƙa bin gurin da kallo har zuwa gurin da muke zaune. Yashin ya daɗa wankuwa, ya yi fari sol, sai dai har a lokacin da jiƙon ruwa sosai. A hankali na fara kiciciniyar sauka daga kan dutse. Na yi matuƙar mamakin yadda aka yi na iya hawa saman dutsen nan. Da ƙyar na iya sauka ƙasa. A hankali na riƙa takawa inda da ƙafata har yana lumewa a cikin ƙasa, saboda har a lokacin dam yake da damshin ruwa. A hankali na matsa can gefe inda shi ma akwai damshin, sai dai kan ba kamar inda muke zama ba. Ranar a nan muka kwana cikin ciyayi, sai dai ban iya yarda na runtsa ba, don gani nake kamar wannan zai sake dawowa. Washe gari da safe gurin ya daɗa sha ya tsantsame, sai dai kan har a lokacin da ɗan damshi damshi, sai dai ba kamar na jiya ba. Sai da rana fito sosai kana hankali na ɗauko su Nasma muka dawo gurin zaman mu na farko. Ido na ƙurawa kogin nan, ganin ya dawo yanda yake a da, kamar ba shi ba ne jiya yayi ta hauka. Allah mai iko. Dan kwalin kaina na kunce na shimfiɗa a ƙasa, kana na zaunar da Nasim a kai ina faɗin, "Zauna kada ka sauka ƙasa, kaji gurin da sanyi." Da sauri na kunco Nasma da take ta mutsu mutsu tana kuka a bayana. Na zauna na ba su abincinsu, sai dai kan har a lokacin bata fasa ƙananan kukan nan nata ba. Jijjiga ta na shiga ina faɗin, "Yi haƙuri Nasma, na san wanda kike so, kuma na san ruwan nan akwai sanyi, ki bari ma rana ya daɗa yin zafi. Idan ma ruwan ya yi ɗumi sai ne muku wanka. Na san shine kike buƙata, kin ji? Ki haƙuri, kin ji ko? Kin ji? Ki bari zan yi miki, kar ki daina kuka." A haka ina rarrashin ta ne ta jijjiga ta. Zuwa can an jima, jin rana ɗan daɗa yin zafi sosai, sai na tuɓe su, na dubi Nasim da ke zaune yana ta wasa da yashin gurin, na ce, "Zauna na fara yi mata wanka sai na maka ko?" Na miƙe da ita a jikina na isa gurin ruwan da muke wanka. Ruwan ya daɗa yin fari sol da shi. Kasancewar rana ya taso, ruwan har yana kashe ido saboda tsaban haske da ya ƙara. A hankali na fara yi mata wanka, ina yi ina kawar da kaina daga kallon ruwan saboda kashe min idanuwa da yake, tamkar hasken rana, kuma kun san shi a cikin ruwa yadda yake. Ko da na gama yi musu wanka, babu jimawa suka yi bacci. Miƙewa ne na koma gurin ruwan domin dai yin alwala. Na sunkuya ina ta kare fuskata da hasken rana ke haskawa cikin ruwan yana kashe min ido. Na saka hannuwana cikin ruwa, a hankali na ɗibo na fara yin alwalar. Na kuma mai da hannuwana a karo na biyu. Da sauri na ciro hannuwana jin an taɓa wani abu. Jin na taɓa wani abu, sai kuma na mai da hannuwana a hankali jin kamar dutse ne na taɓa. A raina nake yana cewa ai dutsen yashi ne. Na cusa hannuwana na kuma ɗebo ruwa, sai na haɗa da yashi da wani ɗan farin duwatse.
Ina ɗaga hannuwa na hasken rana ya haska dutsen tamkar wutar lantarki mai hasken gaske. Da sauri na runtse idanuwa na jin hasken har cikin jijiyoyin idanuwa na. Cikin hanzari na watsar da yashin gefe ina mammatse idanuwa na. Na yi alwalan da sauri na bar gurin. Ko da yamma ta yi da na zo yin alwala la'asar, lokacin rana ta yi sanyi, hasken ruwa ya ɗan ragu. Ina saka hannuwa na cikin ruwa na kuma ɗauko duwatse ɗin. A hankali na ɗago shi na riƙa juya shi a hannuwa na, dutsen fari sol mai kyau da shi sai ƙirƙiri yake duk da kuwa babu hasken rana. Na riƙa kallon sa gwanin ban sha'awa. A hankali na miƙa hannuwa na ɗauko ɗayan da ɗazu na yi wurgi da shi na haɗa su ina ta jujjuya su cikin sha'awa. Na kuma saka hannuwa na cikin ruwan na yi ta laluɓo duwatsun ina ciro su, sai da na ciro guda takwas na haɗa da biyun hannuwa na suka zamo guda 10. Bayan na gama idar da alwalar na koma gurin su Nasma akan abun goyon su na zuba duwatsun. Ina zubawa kuwa da sauri har suna rige-rigen ɗauka suka yi ta wasa da shi. Ni ma ina idar da sallah na zauna na yi ta taya su wasan da duwatsun nan gwanin ban sha'awa da kyau da ɗaukar ido. Dariya ne ganin yadda suke wasa da duwatsun, sun ɗauki wannan su wurga wancan su bi wannan su kuma ɗaukowa. Na ce kuma ya yi muku kyau ne? Ai dutsen nan mai kyau ne, ni ma wallahi ya yi min kyau, ku yi wasan ku yadda kuke so da shi. Na faɗa da murmushi ina daɗa tura musu duwatsun gaban su. Washe gari ko da rana ya fito dukkaninsu na kwashe su na yi musu wanka, Nasma na goya sai na fara yi wa Nasim. Ko da na gama mishi sai na saka hannuwana na yi ta laluban cikin ruwa, can na ciro duwatse ɗin guda ɗaya na dunkule shi cikin hannuwana na cusa masa, na cusa shi hannunsa ina faɗin gashi na ƙaro muku abin wasa. Dunkule shi a hannuwa yayi ya kashe mana ido, ka dunkule kar ya kashe mana ido. Na kunce Nasma na goya shi, ita ma na yi mata wanka, kana na lalubo mata guda ɗaya na saka mata cikin hannuwanta na ce ke ma ga naki. Zaune muke muna cin kayan itatuwan da na tsinko mana, shiru na yi tare da kasa kunne, daga can ɗan nesa nake jiyo muryar kukan shanu. Da sauri na miƙe tsaye ina ci gaba da baza kunnuwana ina son gane inda kukan shanun nan yake fitowa. Duk da gaji yana da nesa da mu sosai. Wani irin farin ciki ne da murna ya lulluɓe ni, don na tabbata shanu ba zai zauna shi kaɗai cikin daji ba sai da ɗan adam. Cikin tsananin farin ciki da murna na sunkuya da sauri na ɗauki Nasma ina faɗin ku zo mu je, na ji kukan shanu a ta can wajen, ƙila mu samu ɗan uwanmu bil adam a gurin. Ina ɗaga zanin goyon su duwatsun da suke wasa da shi ɗin nan suka zubo ƙasa. Ban ko bi ta kansu ba, na goye Nasma da sauri na ɗau Nasim da sauri na soma tafiya. Har na kusa fita daga cikin bishiyoyi sai na juyo ina juyo kuwa. Na hango duwatsun suna ta wani irin walƙiya kasancewar lokacin rana ya fara tasowa. Nasim da ke hannuwa na kuwa tsalle ya riƙa yana nuna duwatsun da hannuwa yana ta ƙoƙarin zamewa a hannuna. Murmushi ne na ce, oh Nasim, duwatsun nan duwatsun wasan ku ko? To bari na je na ɗebo muku. Na juya da sauri na koma gurin ɗan kwalin kaina na cire na ɗebi duwatsun duka na zuba cikin ɗan kwali na ɗaure na riƙe a ɗayan hannuwana. Na miƙe da sauri muka kama tafiya. Ta inda na fi jin kuma na fi zato da tunanin ta nan kukan shanun ke fita na ɗau hanyar da sauri ina tafiya. Sai dai mun yi ɗan tafiya mai nisan gaske amma ban ga wani alaman shanukai ba, hasali ma kukansu da nake ji ɗan ji yanzu na daina. Har na fara tunanin watakila ma kunne na ne ya je min ba daidai ba. A gajiye na ja na tsaya tare da waigawa baya, a raina nake faɗin zan koma kawai, gara rayuwa a can ya fiye min na ko ina cikin dajin nan. Da mamaki na sai na ga na yi nisa sosai don ko ƙaton dutse ɗin nan ma bana hangowa. Na juya da zumar komawa bakin kogi sai kuma na haƙura ganin na yi nisa sosai. Gashi kuma yamma ta fara yi sai na zauna kawai dai a gurin, a nan gurin muka kwana. Washe gari da safe ina zaune ina ɗan gyangyaɗi dan jiya ma ban samu na yi bacci ba dan a cikin sunkuru muka kwana. Kukan shanun nan irin na jiya shi ya farkar da ni firgigi, na miƙe da sauri. Zumbur na miƙe jin da gaske ba wai kunne na ba ne ke yi min ƙarya kamar yadda ma jiya na yi tunani. Da sauri na ɗauki Nasma na goya ta, sannan na ɗauki Nasim na riƙe shi. Na ɗauki ɗan kwali na da na ɗaura musu duwatsun nan, wato na ɗaure su a ciki, na riƙe a ɗayan hannuwana. Cikin sauri mai haɗe da ɗan gudu-gudu na rinƙa bin hanyar da na fi tsammani da tunani ta nan ne kukan shanu ke fita. Na yi tafiya, idan na ji shanun sun daina kuka sai na tsaya na huta, idan muka ci gaba Zumbur na miƙe tsaye, jin da gaske ba wai kunne na ba ne ke yi min ƙarya kamar yadda jiya nake tunani. Da sauri na ɗauki Sma na goya ta, sannan na ɗauki Nasim na riƙe shi. Na ɗauki ɗan kwali na da na ɗaura musu duwatsun nan na wasan su na riƙe a ɗayan hannuwana. Cikin sauri mai haɗe da gudu-gudu na riƙe bin hanyar da na fi tsammani da tunanin ta nan ne kukan shanun ke fita. Na yi tafiya, idan na ji shanun sun daina kuka sai na tsaya na huta, idan muka ci gaba sai na miƙe da sauri na ci gaba da tafiya. Haka na yi ta tafiya ina yi ina huta, duk sanda shanun nan suka yi shiru idan suka ci gaba da kukan sai ni ma in ci gaba da tafiya. Ta inda nake jiyo kukansu daga can nesa sosai, na yi tafiya har na gode wa Allah. Ina zaune a gindin wata bishiya ina hutawa, ga baki ɗaya jikina ya yi sanyi don tun ɗazun shanun nan suka yi ta kuka ba su kuma yin kuka ba. Har na fara cire rai da sake yin kukan nasu, kawai zumbur na miƙe jiyo sautin su daga can ƙasa, kuma yanzu na fi jin muryar nasu ya ma fi kusa da ni akan ɗazu. Da sauri na miƙe na soma tafiya. Dan tafiya kaɗan nai da sauri na ja birki ganin rami a gabana. Inda nake tsaye kuma tudu ne mai tsawon gaske, don saura ƙara saura ƙiris na zurma ƙafata ƙasa. Daga can ƙasa shi ma duk daji ne da bishiyoyi daban-daban. Daga kan tudun inda nake tsaye ina hango shanokai ɗin daga can ciki suna ta kiwo, kasancewar akan tudu ni nake. Kallon ƙasa ne mai uban nisa da tsawo, ta ya ma zan iya sauka a nan gurin? Na faɗa ina ɗan daɗa kallon ƙasan. A hankali na fara bin gefe can ɗaya ta ɓarin dama na. Ganin ta can ɗin ne bai kai inda nake ba tsawo sosai, kuma akwai alamar hanyoyi da zan rinƙa bi cikin hikima na sauka. A hankali na fara sauka ina takawa a hankali a hankali, san ma na ƙi yarda na kalli ƙasa, sai na ga ya daɗa yi min nisa, kaina kuma ma sai ya riƙa juyawa saboda nisan shi yana sa ni kamar in ji zan faɗi. Na yi rabin sauka daga tsaunin sai kawai ƙafata ta sulle na zame, muka riƙa yin gangaruwa ƙasa. Tuni su Nasim suka saki ƙara mai ƙarfi, kankace mai Nasim ya suɓuce a hannuwana yana can ya faɗi ƙasa. Nasma da ke bayana kuma muka riƙa gungurawa da ita. Sak numfashi na tsaya don ganin ina ƙoƙarin isa ƙasa da baya, kamar ma an juya ni, sai kawai na faɗi da gefe akan hannuwana. Ƙara dukkaninmu muka sake da ƙarfi cikin azabar jin yadda na faɗi kan hannuwana, tamkar hannuwana zai ɓalle bar gangan jikina. Nayi nayi na tashi na gagara. Na fi mintuna 10 kwance ko kwakwaran motsi na kasa. Ina kallo Nasim ya shi a gefe yana ta zandara ihu. Nasma ma sai ihu take tana goye a bayana har a lokacin. Na yi ta yunkurin tashi na kasa, da ƙyar na kai ɗaya hannuwana na kunce zanin goyonta. Ta kwanta gefe tana ci gaba da tsala ihu, duk jikinta ya kwakwarje ne. Hannuna da na ji na faɗi a kansa na ɗago shi da ƙyar, kana da ƙyar na iya miƙewa na zauna. Yayin da hannuwana da na faɗi a kansa ke min wani irin azaban zogi da raɗaɗi, da ƙyar na yunƙura na miƙe ina ɗingishi na zogun da Nasim yake kife a ƙasa yana ihu. Na zauna na ɗago shi da ɗaya hannuwana mai lafiyar, na shiga kakkaɓe masa jikinsa ina jijjiga shi ina rarrashinsa. Shi ma duk ya biya kukuje. Nasma ta rarrafo tana kuka ta zo inda muke, na janyo ta tana ci gaba da rarrashin su. Duk abin da nake cikin dauriya kawai nake dan nima duk jikina a kukkuje yake. Zafin raunukan da ke jikina ne suka rinka damuna da hannuwana da na faɗi a kan shi. Duk raunukan jikin yaran sai jini yake fiddawa. Rungumo su na yi tare da fashewa da kukan azabar da hannuwana yake min, ko motsi na yi da hannuwan sai na ji zafi sosai har cikin ƙirjina. Mun jima zaune a gurin jin tamkar ƙara min zafin ake, a hankali na lallaɓa da ƙyar na miƙe. Na kamo Nasim da hannuwana mai lafiyar na ɗago shi da ƙyar na iya goya shi, don shi ya fi Nasma jin ciwo. Ina matsa idanuwa na hawaye na zuba cikin jin azaba, sannan na ɗauki Nasma na riƙe ta a ɓarin hannuwana mai lafiyar. Gefe na na waiga ina na ɗan kwalina da na ɗaura musu duwatsu na wasan su ya faɗi can gefe inda ya faɗi. Shi ma na isa na ɗauko da hannuwana mai ciwo, jin wani irin zogi da hannuwana ya min sai na sake ɗan kwalin ƙasa. Na juya ina faɗin, Nasim, Nasma, ba zan iya ɗaukar muku abun wasan ku ba, hannuwana yana min ciwo, idan na samu wasu zan ɗiba muku a hanya. A sannu na soma tafiya ina ɗaga ƙafata a hankali a hankali, sai kuma na tsaya a raina nake faɗin, to yanzu idan na tafi na bar ɗan kwalina a nan, a ina zan samu abun da zan ɗaura a kaina idan na cire hijabi na na rufe su Nasma da shi? Na yi wa kaina tambayar. Idanuwa na don rumtse, na san idan na ɗauka hannuwa na zai min zafi. A raina nake ayyana na kunce duwatsun na zubda su, sai na ɗauki ɗan kwalina, na san shi ba zai min nauyi ba.
Na koma inda yake na ɗauki ɗan kwalin ina ƙoƙarin kuncewa, nayi nayi na kunce na kasa saboda hannuwana mai ciwo ne. Jin hakan yana daɗa ƙara min zafi da zogi hannuwana, sai na bari. Na zaunar da Nasma a ƙasa, sannan na ɗan kunce zanin goyo, na cusa ɗan kwalin tsakanin bayana da jikin Nasim, sai na mayar na ɗaura. Kana na ɗauki Nasma muka fara tafiya a hankali, dan yanzu bana iya tafiya da sauri dan duk jikina ciwo yake min, ga su Nasim har yanzu suna ta kuka. Idan muka ɗan tafi kaɗan sai na sauke su na huta, kana mu ci gaba. Abun mamaki, mun yi tafiya mai nisa amma har a lokacin ba mu iso inda shanun nan suke ba. Daga can samun tudun da muka gangaro da nake hango su, ban yi zaton zan yi irin wannan tafiya mai nisa haka ba kafin na iso su. A haka dai na yi ta tafiya har na isa kusa da su. Wasu matasan Fulani ne guda biyu suke kiwon shanu, suna tsaye can gefe, sai dai kan na lura ba su san ma da zuwa na gurin ba, duk da dai tsakaninmu da ɗan tazara. A sannu na isa gindin wata bishiya na zauna, kana na sauke su Nasim. Na yi ta rarrashin su Nasma har lokacin suka yi bacci. Muna nan zaune a gurin har yamma, sai sannan makiyayan nan suka fara kaɗa shanuka suna yin gaba. Ganin haka na miƙe da sauri na ɗauki su Nasma na riƙa bin bayan su, duk inda suke ina biye da su. Idan suka tsaya na tsaya, idan suka ci gaba da tafiya ni ma na bi su. Haka dai muka yi ta tafiya har na ji babu daɗi, gashi babu halin na ce zan tsaya na huta su tafi su bar ni. Tafiya nake ina matsar ƙwalla saboda tsabar gajiya, ga jikina da ya daɗa ƙara yin tsami. Muna nan muna tafiya har guri ya fara rufawa. Can na ga shanun sun tsaya, kana a sannu na ga suna yin kwana. Can na hange bukkoki gefen bukkar cikin wani guri da aka zagaye shanu suka shiga. Nan dai makiyayan suka fara ɗaure su. A sannu na ƙarasa gurin, sai da na tsaya gefe da gefen garken shanun nan ina ta raba idanuwa. Fulani mazauna gurin suna ta harkokinsu, wasu daga kusurwa daban-daban suna ta ɗaure shanukansu, da alama masu ma yanzu suka dawo daga kiwo. Numfashi na sauke tare da yin murmushi cikin zub da ƙwalla gani na a cikin mutane waɗanda na gama fidda da tsammanin haɗuwa da mutum. A hankali na tako na tsaya kusa da garken shanu. Wani dattijo ne ya fito daga cikin wani gida da ke gefe da garken shanu. Kana ya shiga cikin shanun cikin girmamawa da ladabi. Matasan makiyayan nan suka shiga gaida shi cikin girmamawa, ya amsa cikin sakin fuska. Kana ya shiga taya su ɗaure shanu. Jijjiga Nasim da yake ta mutsu mutsu a bayana na shiga idan na san ya gaji ko kuma jikinsa ma ya yi masa tsami don ya bugu sosai. Ina matsa ido, hawaye na zuba. To ni Nasma ma ta saki kuka, sai na ci gaba da girgiza su ina hawaye. Yanda nake ta girgiza su hakan yasa hannuwa na ke girgiza kuma yana ƙara zafi. Da sauri dattijon nan ya fito daga cikin garken shanu yana ɗan waige-waige, da alama dai kukan yaron ya ji ya sa shi fitowa, duba da yadda yake ta ɗan waige-waige. Nan idanuwan sai sauka kanmu, da mamaki yake kallo na, kana ya ce, "Ke wane ne ke? Me kike a nan?" Yayi maganar idanuwansa a kaina cikin Hausar da ba ta tsaya ba. Ban yi magana ba sai matsar kwalla nake. "Ke wane ne?" Na ce, "Me ya sami yaron?" Cikin zub da kwalla na ce, "Mun faɗi ne, shine ji ciwo kuma yunwa suke ji." "Yunwa?" Ya faɗa yana kallo na. Na gyaɗa mai kai alamar eh, ya ɗan yi shiru yana kallo na. Kana ya kalli su Nasim da Nasma da kyau sannan ya ce, "Garin ya kuka faɗi? Haɗarin mota ne? Ina za ku je?" Ya jiro min tambayar, na ce, "A can kan tudu muka faɗi kuma Yola za mu tafi." Shiru ya kuma yi alamar nazari, kana juya tare da faɗin, "Ku biyo ni." Aiko da sauri na biyo bayansa. Ya shiga gidan, tun daga bakin ƙofa yake faɗin, "Sumaye, Sumaye." Wata yarinya yadda ke zaune a tsakiyar gida ta miƙe tana faɗin, "Inna, inna wuro, babba na kira." Wata dattijuwar mata ta fito daga cikin bukka da sauri tana amsa kiransa tare da faɗin, "Gani nan malam." Ya ce, "Zo, ga wani baƙuwa nan ta zo, kuwa yaronta ya faɗi a ƙasa kuma yana jin yunwa, ba shi abinci ya ci." Ta ce, "Subhanallahi, kawo shi nan mu gani, garin yaya?" Na matso inda take tana ƙoƙarin karɓar Nasim da ke ta zamdara ihu. Garin ciro shi a bayana sai da ta bige min hannu. Ya rufe hannuwa na tare da faɗin, "Wayyo Allah hannuna." Ta ce, "Ayya Allah kam. Hannun ma na ciwo ko?" Kai na gyaɗa cikin zub da ƙwalla na ce, "Eh. Da muka faɗi ne ni ma na buge hannuwana." Kallon yarinyar da ke zaune a gefe ta ce, "Zo Mero, ki karɓi mata yaronta." Yarinyar ta matso da sauri ta karɓi Nasma ta ce, "La inna, ita ma ta ji ciwo." Nauro ta ce, "Oh, wani irin faɗuwa ne haka, sai ka ce haɗarin mota?" Ta faɗa tana roƙo tana roƙiyar hannuwa tare da ci gaba da faɗin, "Ko dai haɗarin mota kuka yi ne?" Yar faɗi hannuwa ne na ce, "Wayyo Allah na." Nauro ta ce, "Malam, ita ma ta buga hannuwanta, ina ga ta yi targaɗe a hannu." Ni ma dai haka na ce, kamar wanda ma suka faɗi a mota.
Ya matso kusa da ni yana faɗin, na ga hannu. Na ɗago haka na miƙa masa, ya riƙa jujjuya hannuwa na yana dubawa. Rumtse idanuwa na ne da ƙarfi ina faɗin, wayyo Allah na, wayyo hannuna. Yace, sannu, kin yi targaɗe ne? Sai ya saki hannuwa na, bari na kawo magani na shafa muku. Babba ya faɗa yana shigewa cikin buka. Ni dai ya rufe hannuwa na na riƙa ina matsar ƙwalla. Yana shiga ya fito da wasu robobi guda biyu ya dawo inda nake. Inna Wuro ta yi sauri ta ɗauko tabarma ta shimfiɗa ta ce na zauna. Na zauna, shi ko akan kujera ya tsuguno ya zauna, kana ya riƙo hannuwa na ya ja ya jijjiga shi da ƙarfi. Ƙara na sake jin azaba har cikin ƙoƙon zuciyata. Ina shushure ƙafafuwa ƙasa kamar zan saki fitsari a jikina. Kana ya buɗe ɗaya daga cikin roba mai ɗaya roban mai da ya fito da su, ya lakato maganin ciki ya shafa min a hannuwana da tuni ma ya haɗa zufa. Kana ya saki hannuwana yana yi mini sannu. Inna Wuro ta ce, sannu, zaki ji daɗi har ki bacci. Kai kawai na gyaɗa mata ina matsar ƙwalla. Na matsa baya na jingine da jikin garu ina riƙe da hannuwana da ɗaya hannu. Ya karɓi Nasim ya shafa masa magani da ke cikin roba a dukkanin ciwukan da ke jikinsa. Yana ɗan mammatse jikinsa har ma ya gangaro ƙasan ƙafarsa a ko yana riƙe gwiwar ƙafarsa, ya ƙara sautin kukansa yana ƙanƙame jikinsa. Ƙafar ya riƙe da kyau ya je ya ja, sai ga ƙafar ta yi ƙas. Maganin da ya shafa min a hannuwa ya shafa masa ƙafar yana faɗin, gocewar ƙashi ce. Kana ya miƙa wa Inna Wuro shi ta karɓe shi. Tana girgiza shi da yi masa sannu. Nan ya karɓi Nasma ita ma ya shafa mata bayan ya gama dudduba jikinta ko ita ma ta bugu ko gocewar ƙashin a jikinta, sai dai kan ita babu, ba a samu gocewar ƙashi ba, sai dai kan buguwar kawai. Ina zaune na yi jugum zuwa lokacin kam alhamdulillah zafi da zogin da hannuwa na yake min sai raguwa yake. Ido na zuba suna sun da ke jikin Inna Wuro sun yi shiru suna ta rarraba idanuwa. Babba kuwa tun da ya gama shafa mana maganin ya miƙe ya tafi. Sai yanzu ne ma ya shigo riƙe da ƙwarya a hannuwansa, ya ƙaraso inda muke ya miƙa wa Inna Wuro ƙwarya yana faɗin, ba su sha ba su su sha don su ɗan daɗa jin ƙarfin jikinsu, kin ji ko Inna Wuro? Ta amsa tare da faɗin, dama yanzu nake shirin aikan Mero ta je ta tatso min madara. Ta ajiye ƙwarya ta miƙe da sauri ta riƙa shiga bukkar da ke gefe da muka fito da ƙwarya da ludayi guda biyu. Ta raba madarar guda biyu ta miƙa min rabi, kana ta zauna tana ɗibawa da ludayi tana bai wa su Nasim. Aiko da suka karɓa suna ta sha. A hankali na ɗibo madarar cikin ludayi na kai bakina. Lumshe idanuwa na ne jin ɗumi da garɗin madara ya ratsa ni. Aiko na gyara zamata sai gashi nan na shanye madarar tas har ina tanɗe baki. Babba ya fito da shirin tafiya masallaci ya dube ni yana faɗin, to ni zan tafi masallaci yanzu, ina za ku je tunda na gama kun gama shan madarar? Kai na ƙasa na ce, Yola zan je. Suka haɗa baki da Inna Wuro wajen faɗar Yola. Babba ya ce, to ke da zaki je Yola me ya kawo ki rugan nan? Yola da yake ta can gefe, Yola da yake ta can, me zai sa ma ki biyo ta nan? Komai ban ce ba sai ƙasa da kaina da na yi. Da sauri ya juya ya nufi ƙofa yana faɗin, bari na tafi kar na rasa sallah. A hankali na miƙe na ce, ni ma zan yi sallar. Mero ta miƙe da sauri ta zubo min ruwa a buta ta miƙa min tare da nuna min banɗaki. Na je na yi tsarki kana na fito na yi alwala. Ko da na fito na samu su Inna Wuro mata shimfiɗa min sallaya, Mero kuma mata riƙe Nasma sai wasa da gashin kanta da ya ci kwaikwaye take. Bayan na idar da sallar ina zaune kan taburma, to ni su Nasim ma sun yi bacci, sai na gyara musu kwanciya kan taburma na rufe su da su abun goyon su. Mero da Inna Wuro duk lokacin sun shiga yin sallah, ina zaune ni kuma na yi jugum. Babbai shigo da sallamarsa. Na amsa kallon inda suna Simin suke kwance yake, kana ya ce, a'a, ya za ki kwantar da yara a wannan gurin sanyi, ke ba kya jin sanyi? Murya ya ɗaga ya shiga kiran Mero. Da sauri Mero ta fito ya ce, kira Tsumaye ta zo ta ɗaga yaran nan a nan, ya za a bar su a cikin sanyi? Da sauri Inna Wuro ta fito tana faɗin, ai kwanciya suka yi ne? A'a. Ta dube ni tana ci gaba da faɗin, ke ma in kin gama ki taso a sanyin nan, ba a zama a sanyi. Ta ɗauke su ta kai su ɗaki. Numfashi na sauke, wai yau mu ake cewa mu tashi a cikin sanyi kar sanyi ya kama mu. Allah sarki rayuwa, bayan a cikinta muka yi rayuwa har wata 2 da ɗori. A sannu na miƙe na bi bayan su muka shiga cikin bukka. A bakin gado irin na fulanuka inna da aka kwantar da su Nasma na zauna. Ta ce idan Ina jin bacci, na gyara na kwanta a gefen su. A hankali kuwa na gyara, don kuwa bacci nake ji sosai. To, masu saurare, duka duka nan wurin zamu dakata, sai mun haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda kuka sani, lallai kan littafin Hamda, littafi na 36. Yanzu za mu tafi littafi na 37, wanda insha Allah ba ɓata lokaci za mu tafi cikin littafi na 37. Kada ku manta, idan kuna bibiyan wannan labari a YouTube ne, za ku same shi a Mu da Masoyan Mu channel. Mu da Masoyan Mu sunan tashar da ake sa wannan littafi na Hamda TV, Mu da Masoyan Mu TV. In kun zo kuna kallon sa, ku mana sharing, kana ko danna ƙararrawar sanarwa, wato bayan kun danna subscribing channel ɗin kenan, ko bayan kun yi subscribing channel ɗin. Saboda haka mu haɗa littafi na gaba wanda tare suke. Matuƙar ta YouTube kike bi, to jira minti 2 insha Allah zuwa 3 za ki gana ci gaban.